Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda muka alkawarin cewa insha Allah ta'ala irin wannan lokaci za mu kawo yadda ake amfani da wannan application ɗin, wato Remove BG. So abu na farko da za ka yi shine ka fara samo shi application ɗin ta Play Store. Ta nan ne za ka iya samun application ɗin ba tare da wani matsala ba. Idan ka shiga Play Store, za ka yi searching ne. Idan ka yi searching na application ɗin kamar yadda zan nuna muku yanzu haka. Idan ka shiga Play Store ne, za ka yi searching na remove background ko kuma background remover ko kuma remove BG. So idan ka shiga Play Store, kamar bara na gwada yadda za a yi amfani da shi a nan. Yawwa, idan ka shiga Play Store, column search ɗin nan, za mu ga inda za mu rubuta sunan application ɗin. So za mu yi searching a daidai nan wurin. In muka clicking, zai fito mana da keyboard. Idan ya fito mana da keyboard, sai mu rubuta remove background ko kuma background remover ko kuma remove BG. So bari mu rubuta remove BG. So sai a yi searching, zai buɗe maka kamar haka. So za kuma ka gan shi da logon shi kamar wannan. Idan ba shi ba ne wannan, so ba wanda muke nunawa ba ne ba a yanzu. Idan baka kamar wannan ba, so ba wanda muke nunawa ba ne ba a yanzu. So ni da yake already ina da shi, sai ka yi downloading ɗin shi ya zuwa kan wayanka, ka installing ɗin shi. So kamar ni na installing ne misali. So za mu gan shi da wannan stamp kamar wannan, da logon shi kamar haka. So idan muka danna ya buɗe, za mu zai searching ya buɗe. So sai mu dubo hoton da muke so mu ɗora akan shi application ɗin wanda za mu yi aiki akan shi, wanda za mu cire background ɗin shi. So kamar yadda kuke gani, za na duba na zaɓo hoton da za na cire background ɗin shi. Yawwa, kamar za mu iya shiga wannan folder, sai mu zaɓo hoton. Amma abin da ban faɗa ba shine shi wannan application ɗin yana amfani da data ne, yana amfani da data. Dai kana da available data da zaka iya yin amfani da shi kamar yadda muke gani. Yawwa, so bari mu ɗauki wannan hoton, sai mu amfani da wannan. Yawwa, bayan ka danna hoton da zaka zai buɗe ma, zaka gan shi kamar haka. Idan ka gan shi kamar haka, so zaka danna wannan edit ɗin, ma'ana ya cire background ɗin. So anan ne zaka editing ɗin hoton. Sai ka danna wannan edit ɗin, ga nan na yi circling, sai ka clicking ɗin shi. Idan ya buɗe, zai nuno maka choosing, zai nuna maka column guda biyu. Na farko na sama shine wanda zaka saka portrait, only portrait ne akan hoton da kake so. Na ƙasa kuma, wannan upload background ɗin shine zaka shiga domin ka sa wani background ɗin naka. Kamar yadda muke gani, bara mu gani, mu zaɓi background ɗin da muke so. So bara mu ɗauki wannan. Yawwa, duk da network ɗin baya da kyau. Yawwa, dama na ce na amfani da data. Yawwa, so kamar haka, yanzu mun zaɓi background daga wannan upload background ɗin daga ƙasa. So idan ya nuna maka da ƙasa, to daga saman kuma za ga yadda zai maka shading ne da zai zama portrait ne in ka sa background ɗin da kake so. So in kana so amma background ɗin ka saka mashi portrait, so za ka iya saka mashi. So bari mu ɗauki wannan. Kun ga yanzu mun ɗora wannan background ɗin. So za mu iya ɗaukar wannan portrait ɗin number 2. Idan muka ɗauke shi, zai iya buɗe mana a matsayin background kuma ya sa mana portrait kamar yadda muke gani haka. So kuma abin da ya kamata a ce, idan za ka zaɓi hoton da kake so, ka zaɓa, ka yi choosing, so sai ka dubo background ɗin.
Background portrait shi ma sai ka samu portrait wanda ya daidai da colour ɗin kayan jiki ko kuma da wanda zai daidai da hoton, sai ka saka kamar yadda za mu gani nan. Yawwa, kamar yadda, bara mu ɗauki wannan shi ma. Yawwa, so kaga wannan, sai mu amfani da wannan, sai mu saka portrait ɗin kamar wannan portrait ɗin yayi. So after ka yi wannan, sai ka shiga wannan alamun, wannan alaman da ya arrow ɗin da ya kasa, shine ma'anan save. Zai maka preparing for downloading. So a nan in zaka share ɗin shi to Facebook ne direct, zaka iya WhatsApp ko kuma wani application ɗin. Idan kuma kana so ka tura shi akan wayanka ne, zaka danna wannan download image ɗin kamar yadda na yi cycling haka. Gashi na danna, so ya
riga ya hau kan wayana. So insha Allah nan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi namu na yau.